Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wata dattijuwa ta fashe da kuka gaban alkali bayan da ya mata afuwa bayan da ta kwashe shekaru 3 a kurkuku bisa zarginta da kashe wata yarinya ta kuma jefa gawa a rijiya. Ko da yake dai kotun ta ce babu wasu gamsassun shaidu da ke nuna matar ta yi wannan aika-aika. Rundunar 'yan sanda a nan Kano ta kuɓutar da wata yarinya mai shekaru 4 daga hannun masu garkuwa da mutane. Za mu je da kotun shari'ar musulunci ta Jaba ta umarci mawaƙi Ado Gwanja da ya dawo da motar nan da ya tafi ɗani yau kusan makonni 5 kenan, har yanzu ba amo ba labari. Salin alin wai karatun yankan jaki iji 'yan magana, majalisar ƙasar Burtaniya ta rataba hannu kan dokar taimakawa duk wanda ke son kashe kansa idan dai duniya ta masa tutsin kyanwa. 'Yan gwagwarmaya da masu kishin al'umma na ta karafkiyar hujjoji kan batun sabon dokar haraji. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama. Sannan mu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. To ma dai za mu yaye labulan shirin da batun dokar nan mai sarƙaƙiya da mutane ke mata lakabi da fahimta fuska. Wato dai dokar nan ta sabunta haraji da ke neman zama wa mutane katankata na wai mutuwar bakin almuru. Ko da yake dai kamar yadda muka faɗa a baya cewar fahimta fuska ce, wasu sun fahimce ta yadda ya kamata, wasu kuma akasin haka. To amma dai har yanzu 'yan gwagwarmaya da masu rajin kishin al'umma na kallon cewar wannan doka fa har yanzu bata samu gindin zama a cikin al'umma ba. Duba da tsarabe-tsarabe da take ɗauke da shi wanda ka iya takura al'umma ta fuskar tattalin arziki da matsi. 'Yan gwagwarmaya irin su Bello Basi Fage sun ce sun san arana wai an saci zanin mahaukaciya, domin kwa da gangan 'yan majalisar suka dage kai da fata sai an kankaba wannan doka. A cewarsa sun yi hakan ne ko dai su samu wani abu a nan gaba ko kuma sun samu a baya.
Gwamnoni da suke faɗin wannan bayanin, abin da suke faɗa gaskiya ne, amma ina tabbatar maka inda abin talakawan arewa kawai zai shafa, babu abin da za su ci. Wannan abin ya shafe su ne, ya shafi kuɗin da ake turo musu. Inda a ce al'ummar ƙasa ya shafa, ko tari ba za su yi ba. Kar ka manta wannan sabuwar gwamnatin ta shugaba Tinubu ta zo da abubuwa iri-iri kala-kala waɗanda suka illatar da al'ummar ƙasar nan, amma da gwamnoni da 'yan majalisu duka gabaki ɗaya suka haɗa kai saboda za su amfani abin. An cire tallafin man fetur, an cire tallafin kaza, an ƙara wutar lantarki, abubuwa iri-iri na cin fuskar talakan Najeriya, amma suka kama bakin su suka shiru. Saboda haka bayanin su baya nuna kishin arewa ko kuma kishin ƙasa, yana nuna kishin kansu ne.
Malik Ilyasu Suleiman Ɗorayi, shugaban wata ƙungiya ce mai taken mu tashi mu farka 'yan arewa, shi ma dai ya zargi 'yan majalisar da ƙoƙarin sanya talakawan ƙasar na aljihu da kuma juya gwamnati ta yadda suke so, don haka ya ce a canza karatu.
Muna yin kira da babban murya shugaban ƙasa da 'yan majalisar tarayya kada su sake su saka hannu a kan wannan ƙudiri da ake so na karɓar haraji. Idan aka yi wannan, to sun jefa al'umma na Najeriya gaba ɗaya a cikin mummunan hali. Don haka lalle a janye wannan ƙudiri. Ina malamanmu suke wanda aka ba su makamai? Ina sarakunanmu suke? Ina ainihin manyan masu kuɗinmu suke? Ya zama wajibi ku fito ƙarara ku yi magana a soke wannan ƙudiri.
To amma fa 'yan majalisar sun ce sun yi abin ne domin taimakon al'umma da kuma ƙasar gaba ɗaya wajen ganin an gudu tare an tsira tare. Ɗan majalisar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji a zauren majalisar dokokin ƙasar nan, Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa, ya ce wannan doka za ta taimaka al'umma da dama domin kuwa za ta cire wa ma'aikata abin nan da ake kira PAYE, wato pay as you earn, wato dai harajin da ake ɗauke wa ma'aikata da albashi. Sannan kuma ya ce abin zai daɗaɗa wa masu ƙananan sana'o'i har ma da kamfanoni, domin kuwa za su samu tagomashi idan suka yadda aka sanya wannan doka.
Ban ma ga wani dokan haraji da ya taimakawa talakan Najeriya kan wannan doka ba. Kan mu yi watsi da wannan doka. Abin da ya kamata mu yi, wannan abin da ke damun jama'a mu, da ke damun mutanenmu na wannan kaso 60, wanda fa wasu ma daga cikin jihohinmu fa za su amfana fa. Kano fa in ka rage fa ka cutar da Kano, domin Kano za ta iya samun wajen biliyan 50, amma in aka rage za mu iya zama da su a tattauna, za a gyara 60 ɗin nan za ta iya dawowa 25. To menene matsala?
To sai dai a cewar gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya ce wannan doka fa za ta iya jefa jihohin arewacin ƙasar nan cikin halin fatara da talauci da kuma rashin tsaro.
Mun yi tir da wannan dokan da aka kai a National Assembly. Zai kawo koma baya ma kasan Arewa. Ba Arewa kadai ba ma, South East su ma za su samu problem da South South. Wannan ba adawa ba ne. Wannan wani abu ne wanda mu a ganin mu cewa zai kashe Arewa gaba ɗaya. Don saboda haka mun kira kowa da kowa da shugaban kasa Bola Tinubu ya kamata ya zanna ya duba wannan abin. Don saboda Arewa in ka zuba board nashi kashi 60 aka bashi a Arewa. Mu abin da muke so yanzu maganan wannan tax wannan kar a yi.
To za mu sanya wakafi akan wannan batu, za kuma mu ɗora kan fahimta fuska na wannan doka ta haraji. To wannan kenan. Rundunar 'yan sanda a nan Kano ta kuɓutar da wata yarinya 'yar shekaru 4 daga hannun masu garkuwa da mutane, inda mahaifin wannan yarinya ya yi korafi ga 'yan sanda a can Bebeji cewa an nemi 'yarsa mai suna Nabila mai shekaru 4, an neme ta an rasa. Daga baya kuma ya ce an kiransa a waya an ce matakar yana son ya ga Nabila to sai ya biya naira miliyan 4. Tafa-tafa dai ya sake koma ya shaida 'yan sanda. 'Yan sanda kuma suka tsananta bincike aka gano wannan yarinya inda aka kama wani matashi da ake zargin shine ya garkuwa da ita. Ga dai ƙarin bayani a bakin Abdullahi Haruna Kiyawa.
Bayan samun kuma wannan rahoto da ya sanar da mu da aka kira shi aka sanar da shi, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano fita da dakarun 'yan sanda tare da ba su umarnin lalle lalle a tabbatar da wato an kuɓutar da wannan yarinya kuma an kama duk wanda ya yi garkuwa da ita. Wanda alhamdulillahi haka ga nasarar wato kama wannan matashi da kuke gani da fuskar kasuganka, wanda kuma bayan an kama shi bai wata wata bai tabbatar da cewa wato shi ya saci wannan yarinya kuma shi ya nemi a bashi wannan kuɗin fansa.
To shi ma dai mahaifin wannan yarinya ya yi ƙarin haske tare da yin godiya ga Allah da ya kuɓutar masa da 'yar tasa.
Da na je wannan yarinya na rasa, bayan sanar da ni na shiga wani ɗimuwa da tashin hankali wanda ban taɓa shiga ba. Sun nemi ba da miliyan 3, bayan kowace rana miliyan 1 za ta ƙaru akan miliyan 3 inda har ban ba su wannan kuɗin ba.
Yanzu ina yarinya take?
Ga ta a hannuna.
To ya kaji da kaga a cikin ikon Allah an kuɓutar da ita?
Alhamdulillah, farin ciki na ba zai misaltu ba gaskiya a wannan lokaci.
To shi ma dai wannan matashi mai suna Saifullahi Abba da ake zargi da hawa kan dokin zuciya ya yi ƙarin haske kan kisisina da kutun gwila da ya bi wajen sace wannan yarinya da ma kai ta gurare daban-daban yana ajiye ta.
Na je garin Daka Tsalle neman aiki.
Da ƙarfi mana kai.
To na nema aikin, na nema ban samu ba. Na dawo gida ƙarfe 5 kawai sharin shaiɗan zuciya ta raya min wannan abun. Da na ganta a ƙofar gida sai na tafi da ita. Sai na je gidan ƙanwar ƙanin mahaifinmu na ce ga 'yar gidan abokina nan da Allah su ajiye nan da kwana 3. Tsautsayi sharin shaiɗan.
A cewar da 'yan sanda suna ci gaba da bincike da kuma zarar binciken su ya nuna za su gurfanar da wannan matashi gaban kotu. To Allah Ubangiji ya kiyashe mu da damalmalewar zamani irin wannan. Daga harabar babbar kotun jihar Kano mai lamba 11 kuma ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Justice Nasir Saminu, kotun ta sallamo ta dattijuwa mai suna Aisha Hashim yar garin Dakasoye da ke karamar hukumar Bebeji bisa zarginta da kashe wata 'yar yarinya mai shekara 2 ta kuma jefa gawa a rijiya. Tun a ranar 25 ga watan Agusta na shekarar 2022 ne aka yi zargin ita wannan dattijuwa da cewar ta kashe wata yarinya mai suna Maryam ta kuma jefa gawar a rijiya. Lamarin da ya sanya 'yan sanda suka gurfanar da ita tare da gabatar da bincike. Sai dai tun lokacin da aka fara wannan shari'a, lauyan gwamnati barista Zahardin Mustapha ya gabatar da shaidu a gaban kotu, ita kuma wacce ake zargi ta kare kanta. Da yake yanke hukunci, Justice Nasir Saminu ya ce shaidun da aka gabatar ba su tsaya ba, don haka ya wanke wannan mata dattijuwa. Jim kaɗan bayan fitowa daga kotu, wannan dattijuwa ta fashe da kuka tare da gode wa Allah, inda ta ce dama ta san komai girman gona akwai kunyar ƙarshe.
Allah na gode maka wannan kotu. Mai alfarma, mai mutunci, mai adalci. Allah ina bayan mai gaskiya Allah. Allah ya raba ku da aiki lafiya. Zargi na ake da kisan kai kuma wallahi wallahi ba ni bace, lokacin ma ina gona wallahi ba ta lafiya. A rijiya aka ganta da aka tayi aka ce ni ce na jefa ta.
To shi ma dai lauyan wannan mata ya yi ƙarin haske kan gwagwarmaya da kuma faɗi tashi da suka yi har Allah ya sa suka kai ga nasara.
Ba abin da za mu ce illa dai kurum alhamdulillahi. Sannan kuma shi dama ita kotu abubuwan da ta duba shine shin shaidun da suka gabatar wanda muka yi wa tambayoyi kuma aka yi shari'a a kansu sun shaidu ne wa'anda za a iya cewa sun tsaya da kafar su ta yadda za su iya tabbatar da zargi akan mutum ko ba za su iya ba. Kuma su kotun ta nazarta su kuma ta kalla ta ga cewar ba su cancanta a dogaro da su ba, wadda su shaidun sun tabbatar da cewa ba wai fuskar ta suka gani ba.
To Allah Ubangiji ya sanya mu dace.
Masauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Marabanku. A ƙoƙarinta na tabbatar da abin doka da kuma oda wajen tsara gine-gine a jihar Kano, ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare ƙarƙashin jagorancin Honorable Abdul Jabbar Muhammad Umar ta kai wani sumame rukunin gidaje na birnin Kwankwasiyya da ke kan titin zuwa Zaria a nan Kano, biyo bayan wasu rahotanni da ta samu na yin gine-gine ba bisa ƙa'ida ba. A yayin wannan rangadi dai, kwamishinan ya samu wakilci na daraktan mulki da tsare-tsare Hamid Sid Ali, inda ya bayyana cewar wannan fita da wannan kwamitin ya yi zuwa wannan birni na Kwankwasiyya sun yi shi ne domin tabbatar da cewa an bi tsari da kuma ƙa'ida wajen gine-gine yadda jihar za ta dinga gogayya da kwarorinta na birnin duniya.
Mukan fita don aiwatar da aikinmu na ganin cewa an tabbatar da gine-gine a bisa tsari. Wannan waje da muka zo yau, birnin Kwankwasiya, an yi wannan gidaje ne tun lokacin mai girma gwamna Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. To kuma gwamnatin da suka karɓa ba su mai da hankali wajen bunƙasa Kano ta hanyar gine-gine ba cikin tsari. Aka samu mutanen da suka karya dokar gini, gine-gine barkatai babu tsari. Dalilin da ya sa mai girma gwamna ne yanzu Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙaddamar da wannan kwamiti domin tabbatar da an yi tsarin gine-gine kamar yadda ake samu a kowace ƙasa da ta samu ci gaba.
Wakilin Mutar Abdullahi Dan Suri ya rawaito cewa kwamitin ya rushe wani gida da ya saba doka, sannan kuma ya ci gaba da shafa jan fenti da kuma gargaɗi ga wasu gidajen da aka gina ba bisa ƙa'ida ba. To wannan kenan. Daga ƙasar Burtaniya kuma, 'yan majalisar ƙasar ne suka rattaba hannu kan ƙudurin dokar da za ta taimaka wa wanda ke son kashe kansa idan zaman duniyarsa ya gigita ko kuma ya ji baya sha'awar ci gaba da rayuwa. Wakiliyarmu Samira Sa'adu Zakirai na da ci gaban labari.
'Yan majalisar dokokin Birtaniya sun goyi bayan daftarin ƙudurin da zai halasta taimaka wa marasa lafiya da ke cikin tsanani su mutu. Ƙudurin dokar zai baiwa mutanen da ke da sauran ƙasa da wata 6 a rayuwa su yanke hukunci ko suna so a kashe su. Wannan tanadin dokar zai zamo mai matuƙar wuyar aiwatarwa saboda dole ne sai an sami likitoci biyu da za su tabbatar da cewa mutum yana da sauran ƙasa da wata 2 a rayuwarsa ta duniya. 'Yar majalisar da ta gabatar da ƙudurin, Kim Leadbeater, ta ce burin nata wata hanya ce ta baiwa mutane damar mutuwa cikin mutunci.
To Samira, sai dai mu ce can da suka da wai zomo ya ji kiɗan farauta, mu dai muna son rayuwarmu. Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Ita ma dai kotun shari'ar musulunci ta Jaba ta umarci Ado Gwanja mawaƙi da ya dawo da motar nan da ya tafi ɗani yau wajen sati 3 kenan har yanzu bai dawo ba idan ya gama ɗanin. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma wani.
Tun da fara dai Ado Gwanja ne ya sayi mota a hannun mai ƙara, wato Mustapha Adamu, amma daga bisani Gwanjan ya yi zargin cewar motar ba ta da lafiya. Aka kuma umarci Mustapha ya gyara masa, ko bayan gyarawar kotu ta bai Ado Gwanja gwaji, sai ake zargin ya ƙi dawowa da motar tsawon lokaci. Ko mai ƙara ya ce yana bin sa cikin kuɗi har naira 500,000, hakan ya sa ya ƙararsa. A zaman kotun da ya gabata, lauyan mai ƙara ya roƙi kotu ta sanya a kamo Ado Gwanja, kotu kuma ta sanya yau domin faɗar ra'ayinta. A zaman kotun na yau ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Malam Rabi Yahaya, kotun ta umarci Ado Gwanja da ya dawo da motar zuwa ranar 12 ga watan 12 na wannan shekarar. Mai shari'a kuma ya ce zai juyar da shari'ar zuwa barkotun shari'ar musulunci da ke Sabon Garbola. A wani labarin kuma daga kotun shari'a musulunci ta Ungogo ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad, 'yan sanda ne suka gurfanar da Aliyu Ahmad da Musa Isa da kuma Hindatu Ɗanlami bisa kunshin tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da shiga waje ba da izini ba da samunsu da makami da kuma samar da munan rauni. Mai gabatar da ƙara Inspector Abdullahi ya karanto musu, Aliyu Ahmad ya amsa, haka shi ma Musa Isa ya amsa, ita kuma Hindatu ta musanta. Kotu kuma ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 12 ga watan 12 na wannan shekarar domin ganin yanayin mara lafiya. Ana zargin su da zuwa rigar wasu makiyaya da ke gida dubu suka far musu da sara har suka jiwa Abubakar da Abdullahi raunuka.
To an gaida Baka Noma. A ɓangaren mu na neman filin Inda Ranka yana nema wa ɗan ƙanƙanin yaro mai shekaru 5 a duniya mai suna Umar Mustapha neman kuɗi naira 20,000 domin dai a kula da lafiyarsa. Wannan yaro dai yana fama da ciwon hanta, kuma asibitin Murtala suka rubuto masa wannan kuɗi domin dai ci gaba da kula da lafiyarsa. Iyayensa sun ce ba su da wannan kuɗi, don haka suke roƙon ku ya bayan Allah da a taimaka wannan yaro domin dai ceto rayuwarsa. Filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Hadiza Muhammad mai shekaru 55 a duniya wacce take kwance a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da kuɗi har naira 700,000 da ɗoriya sakamakon lalura da take fama da ita. Sai kuma takardar wata ɗaliba da samu gurbin karatu a kwalejin Sa'adatu Rimi da ke nan Kano Wani ɗaliba dai tana neman ku taimaka mata da naira 32,200 a matsayin kuɗin registration. Da fatan za a tara agaza gaba ɗaya. Duka duka kuma abin da ya sauka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zainab Aminu Bakori, sai kuma jagorar shirin Samira Sa'adu Zakirai, Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya. Allah ya sake sada mu da alkhairin sa, amin summa amin.